يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ‘Yan uwa masu kallo da sauraronmu a cikin wannan shiri namu na Muraya Sunna a wannan tasha mai albarka ta Wisal Hausa, nake mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ban manta ba, a shirin da ya gabata mun yi tsokaci akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a karatun shi a cikin sallah, da yadda yake yin karatu da surorin da yake karantawa, waɗanda wasu daga cikinsu sahabbai sun ɗauko mana, wanda muka ce ya kamata liman ko mai karatu shi kaɗai wata rana ya tuna da cewa manzon Allah sallam ya karanta kaza a rana kaza, ya karanta sura kaza a lokaci kaza, a sallah kaza. Ya yi ƙoƙari yana mai niyyan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan sallar, a cikin wannan karatun nashi, domin ya samu wannan falala ta raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ba abin da manzon zai faɗa akan rayuwar shi ya zaɓa da kanshi, duk abin da ya kaga yayi ko ya faɗa za ka ga cewa wahayi ne aka mashi daga Allah subhanahu ta'ala, umarni ne na Allah subhanahu ta'ala. To kenan ya kamata mu ma mu yi riko da wannan umarnin da aka umarce shi ya yi a wasu lokuta, a wasu wurare, a wasu ɓangarora ko ranaku, mu yi irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi, domin shi kaɗai ya kai mana haka, shi kaɗai aka umarce mu da cewa mu yi koyi da shi a komai. Idan ya yi abu a lokaci kaza, a rana kaza, a yanayi kaza, haka ake so mu yi shi, da adadin da ya yi, da yawan wato lokacin da ya yi abun, da kalan aikin da ya yi, dukan shi, siffan shi, haka ake so mu yi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, domin shi ne abun koyin mu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yau za mu ɗora inda muka tsaya akan wasu daga cikin wato sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda da yawa mutane ba sa yin su. Misali, yanzu idan muka ɗauki sunna ta tsarkake Allah subhanahu ta'ala da neman tsari a cikin ayoyi, idan mutum yana karatu, mutum ya zo ambaton cewa aljanna, ya yi ƙoƙari ya roƙi Allah subhanahu ta'ala aljanna, musamman a salloli na nafila, tare da cewa malamai sun yi saɓani cewa ana yi tabbas, amma a nafila za a yi ko a sunna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce wanda aka rawaito daga gare shi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya gushewa da wata aya, wanda zo a cikin Sahih Muslim, hadisin Hudhaifah bin Yamani, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta suratul Baqara, baya wucewa da wata har Ali Imran da Nisa duk a raka'a ɗaya. Ba wata aya da zai wuce da ita mai magana akan azaba face ya nemi tsari daga wannan azaba. Haka babu wata aya da take kwaɗaitarwa ko take wato tsarkake Allah subhanahu ta'ala face ya tsarkake shi. Haka idan mai kwaɗaitarwa ce ko kuma neman wani aljanna ko ta falla, sai ya roƙi Allah subhanahu ta'ala. Hadisi yana cikin Muslim, hadisin Hudhaifa bin Yaman. Wannan sunna ce da yawa daga cikin mutane ba sa yin ta. Don haka malamai sun tabbatar da akwai sunna, amma inda aka yi saɓani, a nafila za a yi ko a farilla. Da yawa daga cikin malamai suna ganin cewa a nafila za a yi, amma akwai manyan malamai suka tafi cewa duk ɗaya ne, abin da ya halatta a cikin nafila ya halatta a cikin farilla, za ka iya yi, za ka iya nema. Amma ko da abin da aka yi ittifaki gaba ɗaya a cikin nafila, mutane da yawa ba sa yin irin wannan, sai mutum ya karanta Ƙur'ani. Karanta yin wannan addu'an yana nuna cewa kana bibiya, kana lurasuwa, kana Bibiyan ma'anonin Ƙur'ani, kana lura da abin da Allah subhanahu ta'ala ke faɗa da wa'azin da yake a ciki, domin duk inda aka zo magana aya ta azaba sai ka nemi tsarin Allah subhanahu ta'ala daga wuta. Idan aka zo aya ta rahama sai ka nemi kwaɗayi, kana mai kwaɗayin Allah subhanahu ta'ala ya baka. Idan aka zo tsalki tsalkaka Allah subhanahu ta'ala, an faɗi cewa mushrikai sun yi kaza, sai ka tsaya ka faɗi cewa tsalki ya tabbatar maka Allah, subhanak wa bihamdik, gode wa Allah. Duka wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shi a cikin sallah. Da haka ko da baka yi a cikin farilla ba, ka yi ƙoƙari a cikin nafila, wanda duk malamai sun ittifaki akan cewa sunna ce a cikin nafila, tunda manzon Allah ya yi a sallan dare. To ya kamata a ce mutum ya riƙe wannan sunna, ya raya ta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka yana daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam haka yau a cikin karatu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci raka'o'i biyu da ka sani na wato azahar da asar, raka'o'in biyun ƙarshe wata rana yakan ƙara musu. Kowa daga cikin mu ya san cewa ana karanta Fatiha a cikinsu, amma mun san cewa su ma wani lokaci akan ƙara musu wasu surori ko da ba da yawa ba. Hadisi ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana karatu, hadisi Abi Sa'id al-Khudri, a raka'o'i biyu na azhar na farko da gwargwadon aya 30. A raka'o'i biyu kuma na bayan raka'o'i biyun farko, raka'o'i biyu na ƙarshe yakan karanta aya 15. Wannan ya nuna cewa ba Fatiha ba kawai, domin Fatiha ita kanta aya nawa ne? Aya 8 ne. Kenan akwai wasu ayoyi da ya ƙara akan haka, aya 8 ko aya 7, afwan. To don haka wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci mutum ya yi ƙoƙari ya ƙara a karatun sallah na raka'o'i biyu na ƙarshe, ya ƙara wata daga cikin surori domin ya dace da irin wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tabbata kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim. Haka daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda ya tabbatar da wani daga cikin sahabbai a cikin akanta shine wanda da yawa ba a yin ta, shine wani lokaci ka karanta suratul Qul huwallahu ahad, bayan ka gama karatunka kafin ka yi ruku'i sai ka cika sa da Qul huwallahu ahad. Kana mai son wannan sura saboda falala da tauhidi da ke cikinta na kaɗaita Allah subhanahu ta'ala, da nuna cewa dukkan bukatun al'umma, halittu da abubuwan rayuwansu da addu'o'insu gaba ɗaya suna komawa zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Ka tsalkake shi daga cewa an haife shi ko kuma shi ya haifa, kamar yadda Kiristoci suke cewa. Kana mai jin so ga wannan domin kana jin daɗin cewa kai addininka da aƙidanka sun tabbatar maka Allah cewa shi kaɗai yake, ba uku ba ne. Sun tabbatar maka cewa Allah subhanahu ta'ala bai haifa ba, bai da mata, kuma ba a haife shi ba. Don haka kana mai jin daɗi da wannan. Sun tabbatar maka cewa kana barranta daga duk wata aƙida ta masu bauta ma wasu mutane ko neman buƙatu a wajensu, suna ganin cewa waɗannan shehunan ko manyan mutanen ko jagororin ko kuma aljannu, kai ko da mala'iku ne, cewa suna iya biya musu buƙata. Kai kana mai barranta a cikin wannan, domin wannan ya tabbata daga wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya wani sahabi limami ga wasu mutane. Don haka duk lokacin da ya zo zai musu sallah a masallacin Quba, in ya gama karatun shi kawai sai ya cika sa da Qul huwallahu ahad. Sai mutane suka ce mashi, kaga mu ba ma san irin haka, ko dai ka karanta suran nan ita kaɗai ko kuma ka ɗauki Qul huwallahu ahad kamar ita maimakon sura. Me yasa ba za ka yi haƙuri da suran da ka karanta ba sai ka ƙara mana da Qul huwallahu ahad? Kuma ya fi kowa karatu a cikinsu. Ya ce ni haka zan yi sallah, idan kuna so, idan ba ku so na ban muku. Sai suka je suka kai ƙara wajen manzon Allah sallam, kuma manzon Allah da ya zo Quba suka faɗa mashi, ce to kai me yasa ba ka bin abin da mutanenka suka ce kai irin yadda suka ce? Sai ya ce ya Rasulullah, ni ina karanta ta ne saboda ina son wannan sura, tana burge ni, tana ƙayatar da ni cewa tana magana akan tauhidi. Qul huwallahu ahad, kace Allah shi kaɗai yake, shi kaɗai yake tilo, bai da abokin tarayya. Wannan cewa Allah shi kaɗai yake, ka baranta daga masu aƙidan cewa Allah uku ne, ka baranta da masu cewa Allah wato Uzairu ɗan Allah ne ko Isa ɗan Allah ne, addinin Yahudawa da Kiristoci. Ka baranta daga dukkan wani abu da ake bautawa Ana ganin cewa shi ma Allah ne. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Ka barranta ga dukkan masu ganin cewa wani za a iya nufin shi da buƙata, zai iya biyan buƙata, ko mala'ika ne ko shehi ne ko wani aljani ne. Kana ganin cewa ba mai biyan buƙata, ba mai kawo arziki, ba mai kawo talauci, ba mai kawo ɗaukaka, ba mai ba da wani matsayi sai Allah subhanahu ta'ala. Shi kaɗai za a fuskanta. Ƙofar shi buɗe take, bai buƙatar wani ya maka iso zuwa gare shi, domin wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Don haka Allahu samad, Allah wanda dukkan halittu suke fuskanta da bukatunsu, kana mai tabbatar da wannan. Lam yalid wa lam yulad. Allah subhanahu ta'ala bai haifa ba a haife shi ba, kinan bai da mata, balle a yi tunanin cewa yana da ɗa. Ka kore wannan gaba ɗai, kana mai tsarkake zuciyanka. Walam yakul lahu kufuwan ahad, ba wani abu da ya tamka yayi kama yake kini ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'annan ayoyi na wannan sura wadda take tana matsayin wato kashi ɗaya cikin ukun Ƙur'ani saboda matsayinta da girmanta da abin da ta ƙunsa na aƙida ingantacciya da tauhidi da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, shi yasa wannan bawan Allah yake son wannan sura. Da haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ce maka san da kake ma wannan suran ya shigar da kai aljanna. Kenan ba zai hana wani ɗaya daga cikin mu ba idan ya kasance yana halarto da wannan ma'anan, wani lokaci ya dinga kanta qul huwallahu ahad bayan ya gama karatun sura, yana mai jin wannan ma'anan, yana mai son wannan suran saboda abin da ta kunsa na falaloli da dama. Zai samu ana fatan cewa shi ma idan ya yi da wannan niyan, Allah subhanahu ta'ala ya ba shi irin wannan, ya shigar da shi da aljanna saboda son wannan tauhidi na wannan sura. Wannan kuma ke ƙara mana cewa diya mutane suke magana akan cewa kuna magana akan tauhidi, ana ta magana akan tauhidi. Na'am, domin tauhidi shine zai shigar da mu aljanna. Ku dubi wannan sura saboda tauhidin da ke cikinta, san da mai ita har cewa dukkan yana son surorin Qur'ani kuma yana karanta su, amma san ta da yake har a cikin zuciyar shi saboda yana jin daɗin a kaɗaita Allah, yana jin haushin ya ga cewa ana wa Allah shirka, ana haɗa Allah da wani, ana ɗaukan matsayin Allah subhanahu ta'ala ana ba wani. Saboda wannan san da yake da ƙyamar shirka da yake, Allah subhanahu ta'ala ya sanya shi aljanna. Kinin tauhidi shine zai kai mu zuwa ga aljanna. Kira zuwa ga tauhidi da mutane su bi tafarki na Allah subhanahu ta'ala, tafarkin wato bauta wa Allah shi kadai, shine zai datar da mu. Mun tsawaita akan wannan gabar saboda muhimmancin wannan sura ta qul huwallahu ahad. Idan ban manta ba, mun yi magana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan karanta ta a raka'atul fajr, budawar safiyan shi ke da wahala da fitowar alfijir, face sai ya kanta qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu ahad. Za mu ji a wutiri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan karanta wannan sura ta wato qul ya ayyuha, yakan karanta qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu ahad a sallar shi ta shafa'i, a sallar shi ta wutiri yakan karanta qul huwallahu ahad. Za mu ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya gama dawafin shi a raka'o'i biyu da yake bayan maqam Ibrahim yakan karanta qul huwallahu ahad da qul ya ayyuhal kafirun. Duk wannan ƙoƙarin zaburar da mu. Za mu ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan kowace sallah ya umarni da akan ta qul huwallahu ahad. Za mu ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam idan za a yi kwanciya zai kwanta yakan karanta qul huwallahu ahad da mu'awwidhatayn, qul a'udhu bi qul a'udhu bin nas, domin ya kwana da su. Ji duk inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dabaibaye rayuwar dan adam musulmi da wa'annan wannan sura mai girma mai albarka domin ta ƙara ɗamfaruwa, ta tabbatu, ma'ana ta tabbatu a cikin zuciyar shi na kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka suratul ikhlas qul huwallahu ahad ta sanya wannan bawan Allah aljanna saboda so da ƙauna da yake wannan suran, domin tana ce cewa sifa ce ta Ubangiji, don haka shi kuma yana son sifar Ubangiji, shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi aljanna da wannan. Wannan sunnoni kenan da suka shafi wato karatu a cikin sallah da kuma yadda ake yin shi da yanayin irin shi da surorin da ake karantawa a cikin sallah, waɗanda sunnoni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa mun gafala mun rafkana a kansu tare da muhimmancinsu. Mu tuna yan uwa, duk lokacin da muka bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka yi abin da ya yi, mun tsira.
Ba za mu zo ranar alkiyama a ce waye ce kai ba. Ka ce hadisi ya tabbata a cikin Bukhari, hadisi ya tabbata a cikin Muslim, a cikin Sunan, cewa manzan Allah ya yi kaza, shi yasa na yi, ka fita. Amma idan ka zo ka riƙe wata sunna, aka ce ka karanta suratul Waqi'a so kaza, ka karanta suratul kaza so kaza, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ya faɗe su ba, idan ka yawaita irin wa'annan, aka je aka tambaye ka ranar kiyama waye ce kai, me za ka ce? Waye ce kai? Ka ƙalubale ne gare mu. Don haka mu yi ƙoƙari mu raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan zan tsaya a cikin wannan shiri namu na 'yan uwa mu raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A biyo mu a wani shiri na gaba domin mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.